Na ga wani abin mamaki. Ina tafiya a hanyar Kano, na tsaya a Wudil zan sai wani abu, sai ga wani mutum mai cutar kuturta. Wannan mutum sai ya zo yana bara, sai wani ya sai abinci yana ci. Shi yana da wani salo, idan ya zo ya roƙe ka ka ƙi bashi, sai rinka matso maka da cutar kuturta, sai ta sa don kyama dole ka bashi don ya tafi. To shi sai ya zo yana roƙon wani, shi kuma wannan ɗin sai bai bashi komi ba. Sai zo yana miƙo hannu, sai ga ciwon da abin kyamar, shi kuma wannan ɗin sai ya ji haushi, sai ya buge abincin ya kwabar, sai ya tsawa ya ce, "Me yasa za ka yi min wannan?" Wallahi akan idona wannan kuturu sai ya ɗaga kansa, sai ya fara zagin Allah. Ba zan iya maimaita abin da yake faɗa ba. Kaɗan daga ciki yana ce, ina ce, "Ka gani abin da ka mun? Ba haka ka so ba, kana so a wulaƙanta ni? Inda ba so kake a yi mun wulaƙanci ba, shi ka ba shi hannu, ni ka ban wannan, kuma ka sa ni ne zan zo in roƙe shi, kana gani abin da ya mun?" Yana gaya, wallahi tallahi baraka, inda za ka zo daga nesa ka ɗauka uban gidansa a ofis, wallahi ba zai iya gaya masa haka ba. Amma yana gaya wa Allahu Rabbul Alamin cewa ka cuce ni, ka ɓata mun rayuwa. Wannan shine aljaza. Mutum ya yi fushi saboda ya san Allah ne ya masa, da kuma abin da zaka ji wa waɗanda ba musulmi ba suna ce, "Why me? Ni ne na maka ne? Me yasa sai ni kawai ka gani duk garin nan ba wanda zaka masa sai ni?" Wannan duka kalma ce ta kafirci. Allah ya yi abin ka ce me yasa? Allah ba zai fasa ba, kuma wallahi in ka mutu ba zai fasa kona ka ba. Don haka ya maka kuma an gama a banza. Baka san waye Allah ba ne. Duk wanda ya san waye Allah, idan Allah yana masa tsumagiya zai ce, "Allah na tuba." Kuma in ya zo gudu ba zai gudu ya tafi wurin wani ba, sai ya koma wurin Allah ya ce, "Allah na tuba, dama ni naka ne kuma gare ka nake dawowa, ka dake ni kuma ka hana ni kuka." Wannan shine Allahu Rabbul Alamin. Wannan shine marhala ta ƙarshe ba, ka miƙa wuya kuma kar ka faɗi bakar magana, kuma kar ka ƙudurta mummuna a zuci ko da baka faɗa ba. Akwai wanda zai je amma ba zai faɗa ba, ya ce, "To haƙuri ya zama dole, ya za a yi?" In aka maka mutuwa ka ce haƙuri ya zama dole ko ya za a yi, baka da ladan komi. Ta yiwu ba za a kama ka da laifin ka gaya wa Allah kalmar zagi ba idan baka faɗi zagin ba, amma dai kana nufi ya za a yi, wato inda akwai yadda za a yi da za a yi kenan. Allah ya kiyaye mu da kalmar kafirci.